Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kewa babi na biyu. Yaron ya juya ya fice da gudu. Bata yi ƙasa a gwiwa ba ta tashi ta koma wajen da take niƙa da dutsen niƙa irin na da can. Tsumma ta sa ta goge jikin dutsen, sannan ta fara zuba geron a kan dutsen. Ta ɗora wani dutsen ɗan ƙarami wanda ake riƙe shi da hannu, sannan ta fara niƙa musu geron. Yunwa ta sa cikinta ya murɗa, lokaci ɗaya wani irin hawaye ya zubo mata. Ta saka bayan hannunta ta share ta ci gaba da niƙa. Tsaf ta gama yin niƙan burabuskon ta ajiye musu gefe, sannan ta dawo wajen Malam Manu da ya yi tagumi hannu bibbiyu ya yi zurfi cikin tunani ta zauna, sannan ta ba shi ₦10 da Ashiru ya kawo mata ladan niƙan da ta yi. Ta miƙa masa kuɗin ta ce, "Malam, ka yi haƙuri ka daina tunani don Allah, duk wani tsanani yana tare da sauƙi, ka je ka siyo mana gari da siga a shago sai mu sha." Cikin sauri ya karɓi kuɗin sannan ya tashi tsaye ya ce, "To Bilkisu, Ubangijin Allah ya yi miki albarka." Cikin kulawa ta amsa mata sannan ta kwanta tana maida numfashi tare da shafa ƙaton cikinta, tana jin tsananin ƙaunar cikin tana sake ratsa ta. Malam Manu bai jima ba ya dawo hannunsa ɗauke da garin kwaki da siga. Shi ne ya jiƙa musu ya dawo ya zauna a kusa da ita ya ce, "Bilkisu, tashi mu sha garin." Sai da ta rintsa idonta sannan ta tashi da ƙyar ta zauna ta fara sha. Canjin hannunsa da ya rage na ƙwandala 2 ya ajiye a gabanta ya ce, "Ki adana wannan canjin a wajenki ko za ki sai wani abu. Garin ₦5 na siyo mana da siga na ₦3. Yau na yi muku horon yunwa ke da abin da ke cikinki. Bilkisu, ki yi haƙuri." Cikin kulawa ta ce, "Babu komai Malam." Ba su sake magana ba har suka kammala cin garin. Sannan ya yi mata sallama ya fita nema. Sai a lokacin ta samu nutsuwa, ƙarfin jikinta ya dawo har ta samu damar gyangyaɗi a nan ƙasan bishiyar. Bai dawo gidan ba sai yamma lis, hannunsa ɗauke da baƙar leda. A lokacin tana zaune tana tunanin yadda za ta yi ta samu kuɗi ta je ta saro kayan gwanjo kamar yadda ta saba siyarwa kafin jarinta ya karye. Zama ya yi kusa da ita ya ce, "Bilkisu, ga garin kwaki na sake samo mana." Wani irin farin ciki ne ya wanzu a fuskarta ta kalle shi da kulawa. "Ina ka samu kuɗin, Malam?" Cikin farin ciki ya ce, "Bakin titi na je na zauna sai Allah ya kawo wani baƙo na karɓi kayansa na yi masa dako ya ɗauki ₦50 ya bani, shine na je shago na siyo mana garin kwaki da shi. Kin ga ai za mu daɗe muna ci." Garin ta duba ta gani sannan ta maida dubanta gare shi ta ce, "Ai kuma babu abun haɗi. Malam, ko za ka daure ka maida masa sai ya rage garin ya sako mana siga na canji." Sai da Malam Mani ya yi jim sannan ya ce, "Eh, ke ma kuma kin ce wani abu. To bari na je na kai masa duk abin da kika ce, ai haka za a yi mai gadon zinari." Murmushi ta yi ba tare da ta ce masa komai ba har ya je ya dawo tana tunanin mafita akan yadda za a yi ta sake samun jarin kayan gwanjo, amma ta rasa mafita. Bayan sun yi shirin bacci da daddare tana jin yadda yake shafe mata jikinta da addu'a. Ta kalli kyakkyawan black beauty ɗin mijin nata tana yaba irin kulawar da yake bata duk da ba shi da shi. Cikin ƙasar zuciyarta tana jin ƙaunarsa tana sake ninkuwa a ranta cikin kulawa da wata irin soyayya. Ta ce, "Suleiman." Cikin sauri ya kalle ta saboda zai iya cewa ya daɗe rabon da ya ji Bilkisu ta kira sunansa kai tsaye sai dai Malam. Amma ya san cewa duk yadda aka yi maganar da za ta faɗa masa tabbas mai muhimmanci ce. Cikin kulawa ya ce, "Na'am mai gadon zinari." "Ina son ganin ƙanina Faruk, ina son bayan na haihu ka yi min ƙoƙari na samu na je na gan shi. Idan ba a samu kuɗin ba, to ka samo ko saƙon wasiƙa ne a tura masa. Bai san ina da ciki ba, tabbas da ya san halin da nake ciki zai zo ya gani." "Bilkisu, wannan ne abin da kike buƙata?" A hankali ta ɗaga masa kanta alamun amsawa. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Na yi miki alkawari insha Allah zan yi abin da kika ce Bilkisu. Kina haihuwa da zaran kin zubar da wanka.
Za mu shirya ni da ke mu je can Nijar ɗin ki ga danginki. Kin ga ni ma na sake ganin Faruk ɗin, rabona da shi tun bayan aurena da ke. Daga nan ya ɗaga hannayensa ya yi karatu ya tofa a cikin hannun nasa, sannan ya sake bin jikinta yana shafa mata addu'a har hannunsa ya sauka akan manya-manyan na shanunta. Wani irin numfashi ta sauke na jin daɗi tana jin yadda yake murza mata su, ko kaɗan bata yi kuskuren hana shi ba. Daga baya ya lallaɓa ya kwanta. Yana ci gaba da abin da yake har yayi nasarar fito da wasu ya ɗora a bakinsa. Akwai wani irin numfashi ta ja mai ɗan ƙara wanda yake nuna da cewa ta ji daɗin abin da ya fara yi ɗin. Wannan dalilin yana ɗaya daga cikin abin da ya sa take ƙaunar Manu kuma ta yi haƙurin zama da shi, saboda shi ɗin ba baya ba ne ta wannan fannin, ya iya sarrafa mace sosai. Tsawon lokaci yana abu ɗaya kamar jariri. A hankali ta saka hannunta ta riƙe fuskarsa da shi, cikin sanyin murya mai cike da kasala da jin daɗi ta ce, "Me yasa Manu baya gajiya da shan wannan abun?" Murmushi yayi ya ce, "A jini na abin yake Bilkisu, ba zan iya daina so ba, ko da abin da yake cikinki ya zo wannan duniyar ba zan iya bar masa ya dinga sha kaɗai ba." Murmushi ta yi mai sauti, bata ƙara ce masa komai ba. Hakan ne ya bashi ƙwarin gwiwar jiyar da su wani irin daɗi wanda ya sa suka manta hali da kuma ƙuncin rayuwar da suke ciki. Washe gari da safe garin kwakin da ya siyo musu jiya shi suka jiƙa suka sha, sannan ya yi mata sallama ya fita. Bai daɗe da fita ba aka kawo mata wankau, babu musu ta karɓa ta zauna ta fara wanke musu kayan. Tana daga zaune tana cikin shanya kayan wankin aka sake kawo mata surfen dawa, shi ma ta karɓa ta surfa ta bushe musu, ta nemi waje ta zauna ta ƙirga kuɗaɗen da ta samu, ya kama ₦250. Kuɗin ta ajiye gefenta, sannan ta zuba tafin hannunta ido tana kallon yadda hannun ya yi wani irin uwa uba gefen hannun nata duk yayi kanta, gashi hannun yayi wani irin tauri kamar ba hannun mace ba. Amma da ta tuna yawan kuɗin da ta samu har 250, sai hankalinta ya kwanta, ta manta da batun halin hannun nata da yake ciki, ta ji komai ya wuce. Hijabinta ta ɗauka ta zura, sannan ta nemi niƙab ɗinta ta ɗaura, ta fito ta nufi gidan ta bawa mai kayan gwanjo. Gaba ɗaya kuɗin hannunta ta bata ta siyo wasu daga cikin kayan gwanjon na yara. Bata koma gida ba sai ta biya wajen wata tela ta rage mata faɗin kayan, sannan ta nufi gida ta shiga maƙotanta tana shaida musu cewa an kawo kayan gwanjo. Bayan Malam Manu ya dawo ta nuna masa, yayi farin ciki sosai, yayi mata addu'a akan Allah ya sa albarka. Washe gari da safe bayan Malam Manu ya fita, ita ma shiryawa ta yi kamar kullum, ta saka niƙab ɗinta ta shiga cikin gari tana tafiya a hankali, tana shiga gida-gida tana tallar gwanjo kayanta. Kasancewar yanayin damuna ake ciki, hakan ya sa bata dawo gida da kaya ko ɗaya ba, dukkansu sai da suka ƙare tas. Cikin farin ciki ta dawo ta zauna ta ƙirga kuɗin da ribar da ta samu da kuma uwar kuɗin. Gaba ɗaya kuɗin suka koma ₦700. Cikin farin ciki ta ɗaga hannunta ta fara godewa Allah bisa ni'imar da ya yi mata da kuma nasibin da take da shi akan kayan gwanjo. Malam Manu kuwa bai nufo gida ba sai yamma lis. Yana cikin tafiya ya ga mutane sun sha gabansa, cikin tashin hankali ya ja ya tsaya saboda ganin gaba ɗayansu babu wanda bai ci bashi a wajensa ba, ciki har da Aminu mai shago wanda ya je karɓan bashin albo a wajensa tun Bilkisu tana laulayin ciki. Cikin ƙarfin hali Malam Manu ya ce, "Aminu, ya aka yi kuka sha gabana kuka tare ni haka babu magana, ai ko hannu ka bani mu gaisa?" Cikin tsantsar rashin kunya Aminu ya ce, "Malam Manu, mun ji labarin ka saida kekenka har ka samu sukunin biyan bashi, amma mu da yake mun yi shiru mun zuba ma ido shine ka hana mu namu kuɗin. To mun ga alaman kuɗaɗen mu ka riga ka ci ham, ba fitowa za su yi daga hannunka ba, don haka gara mu yi maka dukan kuɗinmu ko za mu huce takaici." Cikin tsauri Malam Manu ya ce, "Ku tsaya ku yi haƙuri na yi muku bayani, wallahi su ma wanda suka karɓi kuɗin." Ba su bari Malam Manu ya gama magana ba suka rufe shi da duka sai da suka kai shi ƙasa. Da ƙyar wani tsoho da ya dawo daga gona ya ƙwaci Malam Manu a hannunsu. Gaba ɗaya sun nunar masa da jiki, gefen bakinsa ya fashe, sai da wannan tsohon ya bashi sauran ruwa irin wanda ake tafiya da shi gona ya wanke bakinsa, sannan ya bashi haƙuri suka rabu.
Ko da ya koma gida bai faɗa wa Bilkisu abin da ya faru ba, saboda kada hankalinta ya tashi. Cikin sanyin jiki ya nemi waje ya zauna, jikinsa ko ina yana masa ciwo. Umarni ya bata ta dafa masa ruwan wanka. Cikin farin ciki kuwa ta tashi ta ɗora masa ruwan. Ya ga sai fara'a take yi kamar gonar auduga, da alama za ta bashi wani daddaɗan labari ne. Ido ya zuba mata yana aikin kallonta, yana tuna irin baiwar da Allah ya mata na kyau da kuma shi karan kansa baiwar da Ubangiji ya masa na samunta a matsayin mata. Ya tabbatar da a cikin birni suke babu yadda za a yi manyan masu kuɗi su bar shi ya auri Bilkisu. Duk wani kai kawo da take yi yana kallon ta kamar ya samu TV. Ko da ya fito daga wanka shiru yayi yana kallon ta, yayi jim kamar wanda aka masa albishir da mutuwarsa. Baiwar Allah Bilkisu bata san yana mata wannan kallon ba sai da ta juyo ta fuskance shi sannan ta ce, "Malam, me ya faru? Na ga yanayinka ya sauya, me yake damunka?" "Bilkisu, duk lokacin da nake tare da ke ina ji na wani mutum na daban, kina ɗebe min kewa a duk lokacin da na kasance cikin ƙunci ko tunani. Babu abin da yake damuna, ina tunanin hanyar da zan bi ne domin in samo kuɗin da zan siya miki ragon suna tunda kin shiga watan haihuwarki." Murmushi ta yi ta kalle sa tana sakin ajiyar zuciya ta ce, "Saboda wannan kake tunani? To albishirinka, ga kuɗin kayan gwanjo da na siyar ɗazu ₦700 ne, ka ajiye su a wajenka, ka fara tarawa, insha Allahu za mu tara kuɗin abin suna." Cikin farin ciki ya karɓi kuɗin yana kallon ta ya ce, "Bilkisu, bai kamata ki tara kuɗin abin da za mu siya a yi miki yanka da shi ba, wannan haƙƙina ne a matsayina na uba." Cikin rashin damuwa ta ce, "Kar ka damu malam, zan iya sadaukar maka da komai nawa in dai za mu taru mu rufa wa kanmu asiri. Ka saki ranka mu yi farin ciki malam, Ubangijin Allah yana sane da mu." Cikin farin ciki Malam Mani ya ce, "Haka ne Bilkisu, Allah ya yi miki albarka, Allah ya baki abin da kike so duniya da lahira Bilkisu." Cikin farin ciki ta ce, "Amin malam." Kallon kuɗin hannunsa yayi ya ɗago kansa ya kalle ta, lokaci ɗaya jikinsa ya yi sanyi. Kallonta yake kamar ba gobe, sai dai kwata-kwata bata san yana yi ba, zuciyarta tana cike da farin ciki, ta kyautata wa mijinta, ta sa shi walwala. A koda yaushe fatanta ta yi sana'a ko za su samu rufin asiri, shi ya sa kowa ya santa a unguwar in dai aikin hannu ne babu abin da ba ta yi, ita ce niƙan dutse, wanki, surfe da kuma sai da kayan gwanjo idan ta samu ribar kuɗi mai yawa. Da daddare shi ne ya yi mata addu'ar bacci kamar yadda suka saba. Sama-sama take jin sa yana tofa mata addu'a saboda a gajiye take tilis. Nan da nan wani irin nannauyan bacci ya kwashe ta, yayin da Malam Mani ya kasa rintsawa ya saka ta a gaba yana kallon ta kamar bai taɓa ganin ta ba. Jikinsa ya yi matuƙar sanyi, a hankali ya saka hannunsa ya shafi cikinta sannan ya shafa fuskarta. Wani irin hawaye ne ya zubo daga idonsa, ya daɗe yana hawaye har kusan ƙarfe 3 na dare. A hankali ya tashi ya duba takarda a ɗakin, akwai wata tawada ta rubutu, ita ma ya ɗauko ta yi rubutu a jikin takardar da ajami. Kasancewar a wannan lokacin bai iya boko ba amma ya san yadda zai yi rubutu da ajami. Hawayen idonsa ya share ya ninke takardar ya ajiye a gefen fuskarta. Ya buɗe ɗakin ya fito ya ƙarewa gidan nasu kallo ya fashe da wani irin kuka sannan ya fice daga cikin gidan da sauri. Kiran sallar farko ta farka ta ji ana sheƙa musu ruwan sama. Ta shafa gefenta bata ji Malam Mani ba, sai ta yi tunanin ko yana tsakar gida ne yana tattara musu ‘yan tarkace. Ta sake juyi da ƙyar saboda girman cikinta. Ta ci gaba da baccinta bata sake farkawa ba sai da gari ya yi haske. Cikin faɗuwar gaba ta yunƙura ta tashi tana salati saboda wani irin mummunan mafarki da ta yi. Sai ta danganta hakan da rashin yin sallar asuba da bata yi ba a kan lokaci. Ta miƙe tana hamma ta tattara dogon gashin kanta da ya warware saboda bacci. Ta fito tsakar gida ta ga yadda ta bar komai jiya haka yake, yana nan yadda yake. A fili ta ce, "To malam ko dai shi ma yau ya makara ne bai tashe ni sallah ba, ga gidan yana nan yadda na barshi na kwanta, ko dai yana banɗaki ne?" Ta ɗaga murya ta ce, "Malam!" Ta ji shiru. Ta ɗauki buta ta shiga banɗaki ta gama uzurinta ta fito ta yi alwala ta yi sallah. Bayan ta idar da sallar haka nan ta tsinci kanta da rashin kwanciyar hankali. Malam bai taɓa fita ya ƙi sanar da ita ba in dai ya ji.
In dai ya ji ko da tana bacci zai tashe ta ya faɗa mata, to ina ya je haka? Cikin hanzari ta tashi ta fito tsakar gida, gabanta yana faɗuwa, mayafinta da ta yi sallah da shi shine a jikinta. Tashin hankali ya sa ko niƙaf ɗinta bata bi ba, bata ɗauka ba. Su ba wani ɗakuna ne da su ba bare ta ce ya shiga cikin ɗakin su ne ƙwaya ɗaya jal. Kuma bayan nan ƙofar gidan ta fito tana faman kiran sunansa, sai dube-dube take tana faɗin "Malam", amma shiru kake ji. Wasu ɗaiɗaikun masu tafiya gona sai kallonta suke saboda sun ga abun mamaki, ba su taɓa tunanin akwai kyakkyawar halitta a kamar ta a cikin ƙauyen nan nasu na Garin Malam ba. Wani mai keke zo wucewa, shi ma zai tafi gona. Tsabar waigowar da yake yana kallon ta har faɗuwa yayi sakamakon cin karo da yayi da wani tsoho. To, nan muka kawo muku ƙarshen babi na biyu, sai Allah ya haɗa mu a babi na uku. Na gode, kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, ku yi mana.